Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan sana'o'in masu burjin sauro. Wato sauro turabi ne a wanda yake da tauraron Zaharata, ranar sa'ansa Juma'a. A masu wannan burji mutane ne masu kafiya. Amma kuma suna da basira sosai, amma suna da kafiya akan abin da su a gaba. Sana'an da ya kamata su yi shine abin da ya danganci harkar magunguna da dillanci da duk abin da ya danganci kayan ruwa. Insha Allahu za su samu ɗaukaka a ciki. A abin da ya danganci sayan fulotai, bulo, siminti da sauransu suna da yawa. In ɗan boko ne kuma ya karanci harkokin famasi irin su attitude da sauransu da abubuwa dai wanda yake na harkokin ma'adanai zuwa zanen gidaje da kuma harkokin fili ɗin da sauran abin da ya danganci harkan ƙasa da ruwa. Insha Allahu zai samu ɗaukaka a ciki. Sannan kuma masu buƙatar su ma su san nasu, Allah da za su iya bibiyan mu. Za mu gaya musu irin sana'an da ta dace saboda kowane ɗan adam yana da kalan sana'an da in yayi zai samu ɗaukaka a ciki. Idan mutum bai sani ba, sai ka ga yana ta buga-buga, a bugo can ya lalace, a bugo can ya lalace. Wasu kuma ka ga Allah ya ba su nasibi. Akwai irin mutanen da su suna da nasibi a jikinsu, duk abin da su taɓa ma yana samun ɗaukaka. To amma fa ba kowa ba. Su ma ɗin a masu nasibin, in mun fidda musu nasibinsu sai ta fi ƙarko. Sannan kuma ɓangaren auratayya shi ma masu buƙata za su iya bibiyan mu bincika musu kalan matan da ta dace da kasuwancinsu ko sana'ansu ko aikinsu ko mulkinsu da dai duk abin da suke, saboda kowace kalan mace akwai irin mutumin da ta dace ya aure ta wanda za a fi samun ɗaukaka. Kowa dai zai iya auren kowa, amma fa akwai kalan macen da idan ka aura to fa sai a hankali. Sai ka ga mutum ya je yana roƙo in ba mai ƙarfin. Akwai auren da ko baka so kai roƙon ba, in ba Allah ya kiyaye ba sai ka yi, saboda tsananin talauci. In ka nema ɗin ba za ka samu ba, harkokin naka sun rushe, in jari ne ya lalace, abin da gashi nan dai. Akwai kuma irin auren da zaka ga mutum yana fara yi, za ga kai aure fa in dai irin wanda ake buƙatar ne, kana fara nema ma buɗinka daban ne. Amma mafi yawanci, duk yawanci auren da zaka ga an fara nema komai yana lalace wannan, ko ka ga ɗaukakan mutum ta yi ƙasa, to ka bibiye wannan auren gaskiya. A bibiye shi, saboda wani zaka ga tun da ya fuskanci aure, komai nasa ya lalace ya baya. Wani kuma tun da ya fuskanci aure komai nasa ya ɗaga. To da zaran an yi kuma sai ka ga al'amari ya ƙara ci gaba. Wani kuma tun da ya sa auren a gaba ka ga hau, wani ma gidan yaro za a kai shi, abin da bai taɓa yi ba a rayuwarsa sai ka ga Allah ya jarabce shi da shi. To duka komai yana nan a tsare kamar namba ne, daga an saɓa ma namba sai ka ga an samu matsala. Kamar namban waya ne, in ka zo kiran wancan ka kira wancan, ko in ka zo kiran wannan ka ƙara namba ko ka cire, to ko ka number 4 ne sai ka mai da ita 5, ko number 1 ne ka mai da ita number 3, ka ga wani za ka kira. To haka shi ma aure. Sannan kuma masu buƙatar fassarar mafarki za su iya bibiyar mu ko fassarar tafin hannu. Insha Allah za su iya kiran mu kai tsaye su gaya mana zanen hannunsu mu fassara musu damuwansu, ko kuma su ta WhatsApp ko ta Facebook. Sannan kuma masu buƙatar abin da ya danganci matsala na zamantakewan aure, muna ba da magunguna kala-kala wanda insha Allah an aiki da shi za a samu zaman lafiya, in ma mace ko namiji, ko wanda ake ta so a yi auren abin ya gagara, ko duk wanda ya zo sai magana ta lalace. Insha Allah akwai mafita a nan. Sannan masu kasuwanci wanda duk abin da ka ga mutum ya dafa komai ya sa a gaba ya ƙi ci gaba. To Allah da muna da wannan mafitan da za mu ba mutum, kuma za a dace, za a samu nasara a cikin wannan insha Allah. Sannan kuma ɓangaren masu rashin lafiya shi ma muna scanning mu gane me damuwar mutum. Insha Allahu mu gaya mai inda zai je a yi magani.
Ko mu ba shi magani a imma asibiti ko na gargajiya. Sannan kuma saboda wata cutan ba ta gargajiya ba ce, wata cutan kuma ba ta asibiti ba ce. Sannan kuma masu buƙatar ɓangaren zobe, muna ba da na kariya da kuma na kariya da farin jini da kwarjini da kuma mai aiki ɗari ba ɗaya. Ɓangaren shuhura da ɗaukaka a wajen aiki ko kasuwanci, abubuwa da yake ɗari ba ɗaya. Akwai kuma mai aiki Ismullah Azam da Ruhani, shi kuma yana kawo fasaha da shuhura da ɗaukaka. Duk sabgan da mutum yake ko menene, insha Allahu, in basarake ne, za ga Allah ba shi salo na shugabanci wanda ba kowa yake da shi ba, da ɗaukaka da buɗi. In ma'aikacin gwamnati ne, in ɗan kasuwa ne, in mawaƙi ne na ɓangaren zamani, in kuma sha'iri ne, da dai sauransu dai, abubuwa da yawa yake. In malami ne ma, za ka ga fasahansa, yana abubuwa na fasaha wanda ba kowane malamai Allah ya hore mai ba, saboda kowane ɗan adam yana da ruhaninsa. To insha Allah muna san yadda za a yi a haɗa wannan al'amari kuma a dace a samu nasara. Wassalamu alaikum warahmatullah.